Matar Sugar Daddy kashi na 11.
Rungume ta ya shiga yana shafa bayanta sai da ya tabbatar ta yi shiru sannan ya buɗe baki ya ce, "Haba beauty na, ba gani ba tare da ke?" Kai ta gyaɗa masa. "Yawa, to kin gani, ina nan zan mai da ke kamar jinjira, zan nuna miki soyayya da kula, zan so ki da zuciya ɗaya, ina fatan ke ma za ki so ni da zuciya ɗaya, ki bani kulawa da ban samu ba." Cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allahu Daddy, zan iya bakin ƙoƙarina." "Alhamdulillah, oya zo mu shiga part ɗin Mom Zara ɗin tunda kin fito. Ina so na haɗa ku ne muku nasiha, dan in mun shiga part ɗinki ba wanda zai ƙara ganin mu kuma. Sallah ma a bedroom za mu yi." Kai ta gaɗa kannan ya kama hannunta suka nufi part ɗin Hajiya Sadiya. Tana nan laɓe a ƙofar shiga falo tana ganin duk abin da ke faruwa, na kishi da baƙin ciki suka ziyarci zuciyarta a lokacin da ta ga Alhaji Nura na rarrashin Sakina. Ganin za su shiga part ɗinta ne sa ta yi saurin shiga cikin falo ta zauna, ta fito da wayarta cikin aljihun doguwar rigarta ta atamfa ta soma daddannawa. Da sallama suka shigo falon, ta ɗago ta amsa musu sallama haɗe da ƙirƙiro murmushin yaƙe kana ta ce, "Ah, ashe amarya da ango ne a cikin falon nawa," ta faɗi tana hararar su ƙasa ƙasa. Baki Alhaji ya washe kana ya ce, "Eh wallahi, mu ne uwar gida sarautar mata." Murmushi Sakina ta ɗanyi kafin su ƙaraso su zauna. Cikin ladabi ta durƙusa ta gaida Hajiya Sadiya. Cikin sakin fuska ta amsa da lafiya lau, haɗe da tambayar ta ya baƙunta, ta amsa da alhamdulillah. Shiru ne ya biyo baya kafin Alhaji Nura ya kalle su dukansu biyu ya fara magana. "Yawwa, ba komi ya sa na haɗa ku a nan ba sai dai ina so in ɗan yi muku nasiha ne. Hajiya, ke ce babba, don haka da ke zan fara. A matsayinki na babba wacce ta haifi Sakina, kuma a matsayinki na uwar gida, ina so ki riƙe girmanki sosai. Ba magana kishi, don yanzu kin girma kin wuce yin kishi. Sannan duk abin da Sakina ta yi wanda ba daidai ba ne, a matsayinta na ƙarama ki gyara mata. Saboda Sakina yarinya ce, bata san komi ba, bata rayu tare da iyayenta ba, ballantana ta san wasu abubuwa. Don haka mu ɗauke ta tamkar reno muka yi. Sannan ke ma Beauty, duk abin da kika ga baki gane ba ko shawara ki faɗa min. Ku zauna lafiya, kowa ya riƙe mutunci na. Ina fatan kun gane." "Eh, mun gane," suka haɗa baki wajen faɗi. Ci gaba da magana Alhaji Nura yayi, "Masha Allah. Sai magana ta gaba shine kamar yadda shari'a ta tanada, in an auri budurwa sai an yi sati 2 a wajenta kafin a raba kwanaki. Don haka zan yi sati 2 a wajen Sakina kafin a zo a raba kwanaki. Kafin ta cinye sati 2 za mu ɗan yi tafiya, mu ɗan je yawon buɗe ido insha Allah. Dan na gama shirya mana komai, zuwa jibi za mu wuce." "Alhaji, har da ni za a je amma?" "Haba Hajiya, kar fa ki manta ke ma sanda na aure ki mun je yawon shaƙatawa, ba inda ba mu je ba. Don haka ke za ki zauna, ita ma a kai ta ta je ta yi nata." "Shi kenan Alhaji, Allah ya tsare ni, bari na shiga daga ciki," ta faɗi bata tsaya jira me zai ce ba, ta miƙe ta wuce bedroom ɗinta ta bar su zaune. Da kallo daga Daddy har Sakina suka raka ta da shi. Kannan cikin shagwaɓa Sakina ta ce, "Daddyn love, tashi mu tafi." Kai ya gaɗa haɗe da miƙewa da sauri. Fitowa suka yi suka wuce part ɗinsu. Suna shiga Sakina ta kalli Daddy kannan ta ce, "Bari na zuba maka abinci ka ci sai mu sallah, tunda na ji an fara kiraye-kirayen sallar la'asar." "Ok, wa ta yi girkin?" "Zainab ce da su Amina suka yi." "Ok, mu je na zuba mana sai mu ci tare, don na tabbatar ke ma baki ci ba." Ya yi magana haɗe da kamo hannuwanta suka yi dining. Suna zuwa ya ja mata kujera ta zauna, shi da kansa ya zuba mata jollof ɗin rice da ya ji kayan lambu, sai pepper chicken da kaza da coleslaw. Plate ɗaya ya zuba musu ya zauna ya ci gaba tana ci tana kallon sa. "Beauty na, wannan kallon fa?" ya tambaya. "Kayi min kyau ne da yawa yau." Baki ya washe haɗe da cewa, "Beauty, akwai ki da zuga, ko da yake amarya ta ce ta ɗan san min kyan." Dariya ta da yake akwai shinkafa a bakinta ya sa ta ƙware ta fara tari. Cikin tashin hankali ya zubo ruwa cikin cup ya bata. Sai da ta sha sosai sannan tarin ya daina. "Please my beauty, kar ki ƙara yin dariya ko magana in kina cin abinci, kin ji ko?" "To insha Allah." "Ashe haka kake so na, Daddyn love?" Beauty kenan, san da nake miki ya wuce haka. Allah ne kaɗai san irin san da nake miki. In ba kya tare da ni ban san ya rayuwata za ta kasance ba. Murmushin jin daɗi ta sake haɗe da buɗe baki ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu muna nan tare har ƙarshen rayuwarmu. Insha Allah," ya furta cikin wani irin murya. "Daddy, ya na ji muryarka ya canza?" "Kar ki damu, tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah." "To ai baka ci abinci ba." "Zan ci anjima, ke dai tashi mu je." Kai ta kaɗa ta miƙe suka wuce bedroom.
Tare suka shiga suka yi alwala. Bayan sun fito ta shimfiɗa masa sallaya suka yi sallah. Bayan sun idar ya miƙe ya kalle ta kanne ce, "Beauty, tashi mu je mu yi wanka." Zaro ido waje ta haɗe da ta, "Daddy, tare za mu yi wanka?" "Eh mana, tare za mu yi, ko ba kya so ne?" "A'a, kunyar kallon ka nake yi." "Ba za ki ji kunyar na kalle ki ba?" "To ai kai mijina ne, sannan kuma ka girme ni. Nawa da sauƙi in ka kalle ni, amma duk da haka ba zan yarda na kalle ka ba ne." "To shikenan, mu je ki taya ni. Ni na yarda ki kalle ni ba komai, don haka tashi mu je." Yi magana bai tsaya jira me za ta faɗi bai ɗauke ta cak suka wuce toilet. A cikin toilet ya sauke ta kannan ya shiga zara kayan jikin shi. Rufe ido ta yi gam kar ta kalle shi. Cire kayan yayi ya saka su cikin injin ɗin wanki. Kannan ya ƙaraso kusa da ita ya saka hannu saman rigar da ke jikinta ya zuge zip ɗin riganta. Take Sakina ta buɗe idanu. Ai tana buɗewa ta yi mummunar gani, don kuwa idanunta suka sauka a saman ƙatuwar Hajiya babban Daddy da ke miƙe a tsaye, jijiyoyi duk sun mimmiƙe sosai. Tsoro ne ya kama ta, ta yi saurin mai da idanunta ta rufe haɗe da buɗe baki cikin muryar tsoro ta ce, "Daddy, ka rufe jikinka, ban taɓa ganin ƙaton abu irin wannan ba." Ta yi magana don har ga Allah wanda take kallo a wayar ta ba su kai na Daddy girma ba da kauri. Haka ma na Jazz da ta kalla bai kai wannan girma ba. "Wanka za mu yi, Beauty, dole ki koyi yin wanka da mijinki, in ba haka ba na je na nemo wacce za ta iya wanka da mijinta na auro. Tunda kin ga Hajiya ma ba ta iya wanka da ni." Ai Sakina na jin haka ba shiri ta buɗe idanunta haɗe da cewa, "Na amince mi, amma kar ka kalle ni." "Ni ba zan kalle ka ba. Na ji na yarda, amma ki bari na cire miki kayan jikinki da kaina." "A'a, zan cire. In baki bari na cire miki ba da kaina ba zan kalle ki ba. In an tashi yin wanka gwara ma ki bari na cire miki." "To shikenan, cire min," ta faɗi haɗe da mai da idanunta ta sake rufewa gam. Kayan jikinta ya zare mata gaba ɗaya har da pant ɗinta da bra duka. Sai bin manya-manyan breast ɗinta da hips da kallo yake yana lashe baki kamar tsohon maye. Kasa haƙuri ya cafki breast ɗin guda ɗaya saka a baki ya fara tsotsa. Hannunsa ɗaya ɗaura a saman gidan daɗinta ya fara taɓawa. Idonsa a rufe ta ji wani daɗi ya mamaye ƙwaƙwalwarta. Ta furta cikin wani irin murya haɗe da buɗe idonta ta ɗaura kan Alhaji da ke tsotse mata breast tare da shafa mata gidan daɗi. Runguma Alhaji ta shiga yi tana shafa kansa. Ganin tana jin daɗin abin da yake mata ne ya sa Alhaji ɗaukan ta cak suka bar toilet ɗin. Dan ba zai yiwu a yi abu da ita a cikin toilet ɗin ba. Bai daidaita a ko'ina ba sai saman gado ya bi ta cikin ƙanƙanin lokaci. Sakina kuwa duk ta birkice ta rasa inda za ta tsoma ranta dan daɗi. Ba don komi ba ya sa Sakina jin daɗin abin ba illa wannan magungunan da Momi ta bata take sha sanda aka saka ranar aurenta. Ba abin da ya fi damun Samir irin in ya tuna daren farkon Sakina da Alhaji, don baya son ran da za a fara kusantar ƙanwarsa ta ji zafi. Wannan dalilin ya sa Samir cire kunya yi wa Momi maganan magani. Tun ran da ya mata maganan magani ya gaya mata ga abin da yake so a haɗa a ƙanwarsa, amma kasancewar Momin zai babba ce sa tun kafin Samir ya gama mata bayani ta gane abin da yake nufi. A lokacin ta fahimci dalilin da ya sa Samir yake cikin damuwa. Wannan dalilin ya sa ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta gyara Sakina sosai, ta ƙara nemo mata maganin ƙarin ni'ima da kuma wanda zai ƙara motsa mata da sha'awa ta yadda ko an kusance ta ba za ta ji wani zafi sosai ba. Zafin lokacin shiga ne kawai, da an shiga ciki shi kenan zafin ya tafi, daɗi ya mamaye gurbin zafi. Sosai Alhaji ya mai da hankali wajen lashe-lashen da tsotse-tsotsen Sakina. Sakina sai nishi da sambatun daɗi take, daɗi tun daga tafin ƙafarta har zuwa tsakiyar kanta. Ba abin da kake ji sai nishi, sai faɗi take, "Daddy, daɗi nake ji, wayyo Allah na, na shiga uku ni Sakina, zan mutu, daɗi sai kashe ni, a taimaka min." Kamar daga sama ta ji ihu, ita duk a tunaninta dukan Sakina Daddy yake yi. Cikin farin ciki da murna ta sauka daga kan gado ta fita ta ɗayan ƙofar da ke tsakiyar falo da zai sada ta da falon Daddy. Tana shiga bata tsaya falo ba ta wuce bedroom ɗin da take jin ihun Sakina. Hannu ta ɗaura saman handle ɗin ƙofar da niyan buɗewa. Jin abin da Alhaji yake faɗi ne yasa ta dakatar da buɗe ƙofar ta tsaya cak. Nan kuwa ji ta Alhaji na faɗin, "My beauty baby, zaki kashe ni da daɗin gidan daɗinki. Wallahi yau ina cikin alheri. Sakina ta, I love you so much. Wallahi ni da ke mutu raba, zan iya rabuwa da kowa a kanki." Haka Daddy yake ta sambatu a lokacin da ya shiga cikin gidan daɗin Sakina da kuma ni'imar da ya ratsa shi. Dan gani yake gaba ɗaya ba a duniya yake ba. Wai dama akwai irin wannan daɗin a duniya bai sani ba. Gaskiya na cuci kaina da ban haɗu da ke ba Sakina tuntuni.
Sosai Daddy ya rikice, sai caccakar Sakina yake yana sambatun daɗi da tun da yake da mom bai taɓa jin irin wannan daɗin ba. Zama ta yi a bakin ƙofar bedroom ɗin haɗe da dafa kanta, lokaci ɗaya hawaye suka soma zarya daga cikin ƙwayar idonta zuwa kuncinta. Ganin in ta ci gaba da zama a wajen baƙin ciki zai iya kashe ta yasa ta ta miƙe da sauri ta wuce part ɗinta tana yin da na sanin zuwa part ɗin Sakina. Tana shiga bedroom ɗinta ta maida ƙofa ta rufe, kannan ta ƙarasa saman gado ta hau ta kwanta rubda ciki ta rushe da kuka. Cikin kuka take faɗi, "Alhaji, Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba. Yanzu kana nufin ni bani da daɗi kenan? Duk irin shan magungunan matan da nake amma baka taɓa yi min kuka in kana da ni ba, sai dai wannan figaggiyar yarinya. Ni wallahi baka kyauta min ba da kai da ƴar cikinka, ƴar da na isa na haife ta a cikina. Dole ne ma na tafi gurin Hajiya Maryam ta kai ni wajen malamin nan nata yi min aiki a kansu." Ya tsane ta, ya ji duk duniya babu abin da ya tsana sama da ita. Tana faɗi haɗe da tashi ta sauka daga saman bed ta ƙarasa gaban wardrobe ɗinta ta buɗe ta ɗauki mayafi da key ɗin motarta da kuma wayarta ta fita ta kulle ƙofar bedroom ɗin nata ta yi waje. Tana fitowa ko amsa gaisuwar gateman da yake mata bata yi ba, ta ce, "Buɗe min gate." "Hajiya, lafiya kuwa nake jin hayaniya da kuka a part ɗin amarya?" Cikin ɓacin rai ta buɗe baki ta ce, "Ban sani ba malam, idan kuma kana son ka sani ne kana iya zuwa ka duba da kanka, ni da Allah buɗe min gate." Cikin sauri gateman ya gwangale mata gate yana faɗin, "Allah ya huci zuciyarki Hajiya." Banza ta yi masa ta shige wata mota ta tada ita ta bar gidan ta nufi gidan ƙawarta Hajiya Maryam.